الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu wannan darasi na sharhu Kitabul Kaba'ir wanda Usaimin ya yi rahimahullah. Muna shafi na 155, kuma muna kan wato kabira ko zunubi na 25, wanda kuma shine ake kira al-yaminul ghamus, wato rantsuwa akan ƙarya. Kafin mu ci gaba akwai tambayoyi kamar haka. Wani ya ce, assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara nisan kwana da ilimi mai albarka. Malam, mun kai shekara 2 ni da mijina ba wata mu'amalar aure a tsakanina da shi, kuma ba ni kaɗai ce a gun shi ba. In na ce mu nemi magani ko sihiri ne, sai ya ce min shi bai yadda sihiri ba, kuma da ba haka yake ba. Shin ya halatta ko ban tambaye shi ba in je in nemi magani? To akan me za ki nemi magani tun da baki san matsalar ba? Shi ya ce ba sihiri ba ne. To in kin tashi neman magani, ke akan me za ki neman magani? Kamata ya yi ki zauna ke da shi tukunna ku fahimci matsalar. Marar lafiya ya yadda ba shi da lafiya sai a nema masa magani. Amma mutum yana cewa lafiyarsa kalau, in ka kawo magani ma mai zai da shi? Ko? To abin da ya kamata ki yi shine ku tattauna da shi a fahimci matsalar. Amma kuma tsawon shekara 2 a ce babu wata mu'amala tsakanin miji da mata, to wannan ba mu san dai wace irin matsala ba ce, amma dai tana buƙatar tattaunawa, ba turo mana ita nan za a yi ba. Tattaunawar kuma ya kamata ne ta kasance tsakanin mijin da matar da waliyinta da wakilin miji. Wannan abin da ya kamata kenan a yi. Ba kowane abu ne ake jajiko shi kawai sai a kawo wa malamai a cikin bainar jama'a a ce a yi magana ba. Akwai matsalar da za a iya warware ta a tsakani a gida, amma sai a ɗauko ta a zo nan da ita. Ko dan ana so a ji bakin ta malami, shi kenan a samu abun magana, ko kuma maslahar dai ita ce a yi zama a fahimci juna. Me yasa bai kusantar matar shi da mu'amalar aure har tsawon shekara 2? Me ya faru? Ai dole ya bayanin abin da ya sa. In rashin lafiya ne ya faɗa. To tunda an ce da ba haka yake ba, to akwai wani abu kenan da ya faru. So waliyai su ne za su tantance wannan, ba mu ba a nan. Amma haka kawai wani ya baki fatawar wai ki je neman magani, akan me za ki neman maganin tukunna? Ni dai a fahimta ta ban ga abin da za a je neman maganin ba, ba a san kansa ba tukunna. Ya kamata sai an san kansa. Wanda zai miki wannan yaƙin kuma su ne waliyinki da waliyinsa, su ne za su taru su ajiye shi sai ya yi bayanin dalilin da ya sa baya mu'amalar aure da ke. To anan ne za a iya gane matsalarki. Amma a haka kawai yanzu a ce in kin nemo maganin wa za ki bawa? Ba wanda za ta ba mu, tun da shi ya ce ba haka ba ne. To amma in waliyai suka shiga za a iya gane matsalar.
Ko? Wannan shine abin da ya kamata a yi. Wani ya ce, "Assalamu alaikum, da fatan Allah ya ƙara wa rayuwar mu albarka, amin." Ya ce, "Ga tambayoyi na kamar haka. Malam, akwai 'yar uwata da iyayenmu suka amince da mu yi auren zumunci. Ina so ka sanar da ni ladubban yadda zan nemi auren da kuma turbar da zan ɗora ta domin neman da kuma auren ya yi albarka. Misali irin zantuttukan da suka dace in dinga jan hankalinta a addinance saboda neman albarka." Na farko, ka yi abu na farko da ake so cewa da izinin iyaye kenan za a yi wannan maganar, kuma kamar su ne ma suka nemi a yi hakan ɗin. To shi kuma zance dama na aure shine gaskiya da gaskiya ake, ba a maganar ƙarya a kanta. Kai ɗin ta san ka hakan ɗin hakan kake da gaske, duk abin da za ka faɗi ba ƙarya ba ne, babu yaudara. Don aure kamar ciniki yake, ba a son yaudara a ciki. Duk wani abin da ka san yaudara ce, kar ka faɗe shi. Baka kai ba ka ce ka kai, ko ba ka da shi ka ce kana da shi. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda za su zo su cuce ka a nan gaba a cikin neman aure. Don haka ka fito iya gaskiyarka ka faɗa yadda ya kamata. Ba wani maganar ƙarerayi da ake ta yi na tsakanin saurayi da budurwa, a zo a tarar kuma da abun ba haka yake ba. Sannan abin da ya kamata kuma turbar da ya kamata ka ɗora ta a kai shine turbar tsoron Allah. Wannan shi ya kamata ka ɗora ta a kai, ta ji tsoron Allah. Babu wani abin da zai yi ma ɗan adam alheri kamar ya ji tsoron Allah. Wannan ita ce hanya mai bullewa wanda ita ba a ƙure ta, kuma ita ce hanyar da take haifar da alheri, alheri kuma na duniya da lahira. Na haka ka yi amfani da ɗora ta akan hanyar jin tsoron Allah, ba hanyar roba, ƙarya da wasu wane ne. Ka ce mata idan kun yi aure za ku yi honeymoon, wani shiririta, a ai aurenmu idan an zo fati za a yi dinner, za a yi wane ne, za ma mu tafi Dubai, saboda Dubai aljanna ce. Duk wannan shirme ne, ƙarya ce kawai. Ka ɗora ta akan turbar tsoron Allah, shine kaɗai Allah zai maka arzikin duk duniya inda za ka shiga, za ka iya shiga da ita in ka ji tsoron Allah. Saboda ya ce dama, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, wa man yattaqillaha yaj'al min amrihi yusra, wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'ati. Kaga duk waɗannan darajoji ne wanda Allah ya faɗa. In ka ji tsoron Allah, zan sanya ma mafita a rayuwa. In ka ji tsoron Allah, zan sanya maka sauƙi a rayuwa. In ka ji tsoron Allah, zan gafarta maka zunubanka. Duk waɗannan kuma arziki zai zo maka ta inda baka tsammani. Wannan shi ya kamata ka ɗora ta akan jin tsoron Allah. Kuma ko ka yi aure, ka daina tunanin za ka ɗora mace akan ƙaton cefane wai zai ɗore. Har ka yaudari kanka da wannan. Yi ƙoƙari ka ɗora ta akan tsoron Allah. Idan kana jin wai kullum balangu za ka rinƙa sayowa, da shi ne da shi za ka yi yaudara, to za a yi ranar da ba ka da kuɗi, ba kuɗin ba balangu, ita kuma za ta tsaya ta ce sai balangu. To sai a yi yaya? Don haka ka gina ta akan tsoron Allah kawai. In ba ka da shi ta sani, kana da shi ta sani. Wannan shine gaskiyar magana, abin da ya kamata ka ɗora ta kenan. Na biyu ya ce, ya halatta idan ina sallah ko ina karatun Alƙur'ani in dinga rufe idanu, saboda in na yi haka ina samun nutsuwa sosai?
Saboda ina da rauni, da zarar idanuna ya ga wani abu sai hankalina ya koma kansa. To idanun naka me yasa ba za ka ɗora shi a gurin yin sujjada ba? Ba manzo Allah cewa ya ka kalli gurin sujjada ba? To gurin sujjada ma in ka kalla sai hankalinka ya tashi? Kana waiwaye kenan a sallah. Wataƙila waiwaye yake yi ko? To kaji manzo Allah shawararsa shine ka kalli gurin sujjada, saboda kallon gurin sujjada yana ƙara baka khushu'i, tsoron Allah a cikin sallarka. Sannan kuma ka ce duk abin da ka gani in kana karatun Ƙur'ani, to yanzu Ƙur'ani ma in kana karanta sai ka rufe idanu, ba ka san ganin bakinsa kenan? Kai anya ka fito mana da gaskiyar abin da kake nufi kuwa? Anya bakin Alƙur'ani dai ganinsa alheri ne, baya ta da hankali. Ganin gurin sallah kuma baya ta da hankali. To ada sai ka ce mana idan za ka je tasha sai ka rufe idanu, ko ba haka ba? Mu gaya mu kanmu gaskiya jama'a. Ce in zan je tasha sai in rufe idanuna saboda in na ga duk abin da na gani yana tayar min da hankali. Amma ba inda hankalinka zai tashi sai a cikin sallah, in ka kalla sai hankalinka ya tashi. Akwai gaskiya? Kuma in ka kalli Ƙur'ani sai hankalinka ya tashi? A to wannan ina ganin ko dai ba mu fahimce ka ba, wataƙila ba mu fahimce ka ba. Na'am? Eh to ko ba mu fahimce shi ba ko bai gaya mana abun ba, amma kaga ai bai mana maganar in zai shiga kasuwa kuma hankalinsa yana tashi ba, ko in zai shiga tasha hankalinsa yana tashi, ko in zai je nan kan cross ya kalli duk abin da zai kalla hankalinsa baya tashi, amma in ya kalli wani bakin Alkur'ani sai hankalinsa ya tashi kuma in yana sallah. Yana ganin ka sake bayani, ba mu fahimce ka ba, akar makallahu. Ina jin zai sake rubutu watakila. Sannan yake cewa ina roƙon ka sanya mun albarka da rayuwata da kuma auren da zan yi. To ita kam ina jin in ka kalle ta hankalinka baya tashi ai ko? Ina ganin mai yiwa. To Allah ya sa albarka a rayuwa, Allah ya ma albarka, Allah kuma ya sa a yi adace. Amma dai akwai abin da kamar kila ba mu fahimta ba a tambayar. Wala Allah. Wani ya ce, malam, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana, ya ji kan iyaye. Malam, na ji daɗin bayanin da ka yi a kan neman lambar wayarka. A? Kuma me ya kawo lambar wayata kuma anan? Ce in Allah ya yarda zan kai ma ziyara a gun aikinka kafin na bar gari. Ni ɗalibi ne FCE. To Allah ya sanya albarka. Amma tunda mun fara kuma ya kamata mu ƙarisa ko? Kuma malam, ina mai matuƙar wallahi har cikin zuciyata ina son ka don Allah. Allah ya ƙara ma rayuwarka albarka. Malam, kuma ka taya mu da addu'a, mun fara exam, Allah ya ba mu sakamako mai kyau. To muna maka addu'a, Allah Ubangiji ya sa a ci jarrabawa ci mai kyau, Allah kuma ya ba da nasara. Allah ya sa abin da ka karanta ya zamanto mai albarka. Malam, ina godiya sosai. Allah ya kare mana kai daga sharrin masu sharri. Malam, da wacce ƙafa ya kamata a fara shiga, da wacce kuma za a fara fita? To ai baka faɗi inda za a shigan ba.
Bai faɗi inda za a shiga ba, ina ga kawai ya manta da abin da zai tambaya a kan nasa. Banɗaki dai da ƙafar hagun ake fara shiga, in an zo fita kuma da dama ake fita. Masallaci kuma da ƙafar dama ake fara shiga, an gane? In an zo fita kuma sai a fara da ƙafar hagu. Ina jin dai a tsakanin nan ne kawai tambayoyin suke watakila. Allah ya sanya albarka. Alkabiratul khamisa wal 20, wato zunubi manya na namba 25, shine al-yaminul ghamus. Al-yamin rantsuwa, al-ghamus mai nitsar da mutum cikin wuta. Wato ita ce rantsuwar da aka yi akan ƙarya. Mutum ya san ƙarya yake yi, sai kuma ya rantse da Allah akan wannan rantsuwar. To ita kaɗai aka ba ta irin wannan sunan, ka rantse da Allah akan ƙarya, ka san ƙarya kake kuma ka rantse. To wannan ita ce aka ce mata yaminul ghamus, rantsuwa mai nitsar da mai yinta cikin wutar jahannama. Qala Allahu ta'ala, Allah Maɗaukaki yake cewa, innal ladhina yashtaruna bi ahadillah, lalle waɗannan da suka sayar da alƙawarin Allah, wa aimanihim, suka sayar da rantsuwarsu, samanan ƙalilan, dan ɗan kuɗi kaɗan ko dan ɗan jin daɗi kaɗan, wato dan wani abu da za a ba su suka zo suka rantse akan ƙarya, shine sun sayar da rantsuwarsu kenan. Ula'ika, Allah ya ce waɗannan, la khalaqa lahum, babu rabo a gare su, fil akhirati, a gidan lahira. Wala yukallimuhumullahu, kuma Allah ba zai yi magana da su ba. Wala yanzuru ilaihim, kuma Allah ba zai kalle su ba, yawmal qiyamati, ranar tashin alƙiyama. Wala yuzakkihim, kuma Allah, wato Allah ba zai kalle su ba ranar tashin alkiyama, ba zai yi magana da su ba. Wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba daga barin azaba. Walahum azabun alim, suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Nan Allah ya haɗa abubuwa guda uku akan mutumin da ya rantsuwa akan ƙarya, da mutumin da ya karɓi kuɗi ko ɗan wani abu na jin daɗi kuma ya yi rantsuwa, wato ya sayar da rantsuwarsa kenan. Abu na farko da Allah ya kore masa shine ya ce la khalaqa lahum, ba shi da rabo a gidan lahira. Abu na biyu, wala yukallimuhumullahu, Allah ba zai yi magana da shi ba ranar alkiyama, saboda ƙin yin magana da shi wata azaba ce. Abu na uku, wala yanzuru ilaihim yawmal qiyama, ba zai kalli irin waɗannan mutanen ba a ranar tashin alkiyama. Shi ma rashin a kalle ka fushi yake nunawa, an yi fushi da kai ne. Wala yuzakkihim. Abu na huɗu shine ba za a tsarkake su ba daga barin wuta. Abu na biyar, ko kuma ka ce ba za a tsarkake su ba daga laifuffukansu. Abu na biyar shine walahum azabun alim, suna da azaba wacce take mai radadi. Abubuwa guda biyar kuma duka akan dalilin rantsuwa akan ƙarya, ko kuma karɓan kuɗi ka rantse ka yi ƙarya don haƙƙin wani kada ya fita. Ƙalal Wahidu, Malam Wahidu yake cewa, nazalat fi rajulaini, wannan aya ta sauka akan wasu mutane biyu, iktasama ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wadda suka yi jayayya, suka samu saɓani, suka kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama fi dai'a, cikin wani abu da ya ɓata. Wato shi ne fahimul Mudda'a ko mudda'i alai, wannan ya yi da'awa nasa ne, an gane? Wannan ma yana da'awar ba nashi ba ne. Shi ne an yi halifa su yi rantsuwa. Fa'anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya. Fanakala al-mudda'a alaihi anil yamin. Sa'annan sai azaba ta sauka wato kan wadda ya yi da'awar abun nasa ne. Wana kamar ƙarya kenan ko? Wa aqarra lil mudda'i bi haqqihi, wato wadda ya yi da'awar ko kuma wadda ya yi da'awar ya nemi a tabbatar da haƙƙi a kansa. Rikici ne tsakanin mutum biyu suka kai ƙara wajen manzo Allah. Wannan yana da'awar kaya nasa ne, wannan yana da'awar nawa ne. To albayyinatu alal mudda'i ne ko? Wanda ya da'awa ya ce kayansa ne, a bashi rantsuwa, a ya zo da shaida. An gane? Ya zo da shaida. Wal yaminu ala man ankara, rantsuwa kuma tana bin wadda ya yi musu ne. Wannan ya yi da'awan kayan nasa ne, kuma yanzu misali kai da'awar wannan wayar taka ce, to sai a ce ka zo da shaidun cewar naka ne ko? Shine na farko ka zo da receipt misali na kasiya ko? Wanda ya sayar maka shi ma zai iya zamantowa shaida. To sai wani ya ce kuma a'a, ba taka bace, shine ankara, wanda ya yi musun ba taka bace. To shi kuma yamin, ya yi rantsuwa, sai ya rantse cewa ba taka bace. Amma ba a ba shi rantsuwa ai sai in ka kasa zuwa da shaidu. Idan ka zo da shaidu naka ne, shaidu suka tabbatar, sai a baka. Idan shi bai zo da shaidu ba, tunda ka ce ba tasa ba ce, to kai rantse da Allah taka ce, sai kai rantsuwa. An gane? Wani Abdullahi kala kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, daga Abdullahi yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallama ya ce, man halafa ala yaminin, wadda diye rantsuwa akan wata rantsuwa, ka ce ba ka yi musu cewa kayan ba nashi ba ne, kai rantsuwa akan rantsuwa, wa huwa fiha fajirun, amma a cikin rantsuwarsa shi fajiri ne, wato maƙaryaci ne. Liyaqta biha malu imri'in muslim, yayi haka ne domin ya yanke da wannan rantsuwar dukiyar wani mutum musulmi. Saboda yanzu ai tunda shi bai zo da shaida ba, yanzu ba kowa ne daga cikin kunnan dan an saci wayarsa ko wayarsa ta bata an same ta a ce ya zo da receipt kuma zai zo da receipt ba kowa ba ne. Wani ya jefar da receipt din ma. In ka je wajen wanda ya sayar maka ma ya manta da ya sayar ma watakila. To sai wani saboda ya san baka da waɗannan hujjojin, shaidun baka da su, shi sai ya rantse. Wal yaminu ala man ankara, tunda baka zo da shaidu ba, sai ya yi rantsuwa. Sai alkali ya ɗauki rantsuwarsa sai ya bashi waya. Karka ce alkali ya zalunce ka, daidai yayi, saboda ya rantse, kai kuma baka zo da shaidu ba, kana ji kana kallo kayan zai tafi ba naka ba ne. Sai dai fa shi da ya rantsuwa, to shine annabi yanzu yake magana a kansa, wanda ya rantsuwa yana maƙaryaci a cikin rantsuwar, kuma ya yi haka ne don ya yanke haƙƙin wani mutum musulmi ko dukiyar wani mutum musulmi. Ai kun fahimta ko? Laƙi Allah ta'ala, zai gamu da Allah Maɗaukaki, wa huwa alaihi, shi Allah zai gamu da Allah, Allah yana ghadban, yana mai fushi a kansa, saboda ya yi rantsuwa ya ƙwace dukiyar wani. An gane? Ya ƙwace dukiyar wani saboda rantsuwar da ya yi, saboda wancan bai da shaidu.
Ya yi rantsuwa aka mallaka masa wannan, to zai gamu da Allah a ranar tashin alkiyama, Allah yana mai fushi a kansa. Ana samun irin wannan matsalar ko? To duk wanda ya kuskure ya yi rantsuwa akan haka, ya karɓi haƙƙin wani, ya san ba nasa ba ne, saboda rashin shaidu ya rantse aka ba shi kayan, to ya jira zai gamu da Allah ranar tashin alkiyama, Allah yana mai fushi a kansa. Qala al-Ash'ath fi wallahi nazalat, ko ya ce Ash'as ya ce fiya idan an ɗauke ta, ya ce a kaina ta sauka. Kana baini wa baina rajulin yahudi ardun, ya kasance tsakanina da tsakanin wani bayahude ardun, fegi ko ka ce ƙasa. Fajahadani, ya yi jayayya da ni. Faƙaddamtuhu ila nabi, sai na gabatar da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala, sai aka ce, sai Annabi ya ce, alaka bayyina, kana da shaidu? Ƙultu la, na ce ba da shi. Ƙalal Yahudi, sai ba Yahudan ya ce, ahlihu, zan rantse da Allah ne. Kun gane ko? Ƙultu ya Rasulallah, sai na ce ya manzan Allah, innahu, ya ce lalle shi, idan ya halifu, in har ya rantse, to fa ya zahabu bi mali, zai tafi da dukiyata ne. An gane? Saboda shi musulmin bai da shaida. Kaga kenan ba mamaki ba ne ka zo gaban alkali, musulmi ne, kana musulmi, kuma wanda ka zo da shi ba musulmi ba ne, kuma ya ci nasara a kanka in gaskiya za a yi. To ranar ku alkalin nan zai sha zagi, za ka zazzage shi, zai ce ka duba fa, ina ɗan uwansa musulmi amma ya ƙi goyi bayana. Haka za ka yi ta faɗa. To don me za a goyi bayanka kana munafuki? Ka yi ƙarya. Zai iya yiwa ƙarya kai, zai iya yiwa kuma ba ka da shaidu. Shi kuma ya ɗauki ƙa'idar albayyinatu alal mudda'i, shaidu suna kan wadda ya zo da ya da'awa kayansa ne, wal yaminu ala man ankara. In ba ka da shaida, sai a bashi rantsuwa, tunda ya ce nasa ne. In ya rantse sai a bashi kayan, ko da kuma kayanka ne. Shi yasa shi ma wannan Ash'as a nan yake cewa in ku har ya rantse ya Rasulullah, fa yadhhabu bi mali, zai tafi da kudina. Kuma yana ji yana kallo, dole hakan din za ta tafi. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da wannan aya, innal ladzina yashtaruna bi ahdillah, waɗannan da suka sayar da alkawarin Allah, wa aimanihim, da rantsarantsansu, samanan qalilan, dan ɗan kuɗi kaɗan, ai aradan yasiran, saboda wata urula ko kadara, yasiran, sassauƙa wanda ba ta da wani daraja, minar duniya, suka sayar da ita dan duniya. Wahuma ya halifuna alaihi kadhibina, gashi kuma suna rantsewa akan wannan abun kuma maƙaryata ne, ko kadhibaini, suna rantsuwa akai a matsayin maƙaryata. Sai Allah ya ce to a gaya musu, ula'ika la khalaqa lahum fil akhirah, waɗannan ba su da rabo a lahira. Ai la nasiba lahum fil akhirah, ba su da wani rabo a cikin lahira. Wala yukallimuhumullahu, kuma Allah ba zai yi magana da su ba, ai bi kalamin yasurruhum, Allah ba zai yi magana da su maganar da za ta faranta musu rai ba. Wala yanzuru ilaihim nazaran, ba zai kalle su ba zuwa, wato ba zai kalla zuwa gare su ba, nazaran yasurruhum, kallon da zai faranta musu rai, ya'ani nazarur rahma, shine kallon rahama, Allah ba zai kalle su da wannan ba. Wala yuzakkihim, ai ba zai tsarkake su ba. Wala yaziduhum khairan, ba zai ƙara musu wani alheri ba. Wala yasni alaihim, kuma ba zai yi musu kirari da jinjina ba.
A kansu a ranar tashin alkiyama, saboda rantsuwa akan abun duniya kuma akan ƙarya. Wa an Abdullahi ibn Mas'udin qala, daga Abdullahi dan Mas'ud yake cewa, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa, man halafa ala mali imri'in muslim, wanda duk yayi rantsuwa akan dukiyar wani musulmi ta zama tasa, bi ghairi haqqin, ba tare da haƙƙi ba, laqi Allah, zai gamu da Allah, wa huwa alaihi ghadban, Allah yana mai fushi a kansa. Allah ka tsare mu. Qala Abdullah, Abdullah yake cewa, summa qara'a alaina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai manzon Allah ya karanta a kanmu wannan aya, wato tasdiquhu min kitabillah, gaskata wannan hadisin nasa daga cikin littafin Allah. Allah ya ce, innal ladhina, lalle waɗanda, yashtaruna, suke sayar da, bi ahdillahi, da alkawarin Allah, wa aimanihim, da rantsuwarsu, samanan qalilan, dan ɗan kuɗi kaɗan, ila akhiril aya, wato har zuwa ƙarshen wannan aya. Akhrajahu fi sahihaini, wannan hadisin an fitar da shi a cikin Bukhari da kuma Muslim. Wan Abi Umamata qala, daga Abi Umamata qala yake cewa, kunna inda Rasulillah sallallahu alaihi wasallama faqala, mun kasance nan ga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Faƙala, sai annabi ya ce, maniktata'a haƙƙa imri'in muslim, wanda ya yanke wani haƙƙin mutum musulmi, ya yanke haƙƙin, bai bar haƙƙin ya je gurin wannan musulmin ba, ya yanke shi biyaminihi, da rantsuwarsa, faƙadi aujaba Allahu lahu nar, Allah ya wajabta ma wannan mutumin shiga wuta, wa harrama alaihi aljanna, kuma Allah ya haramta masa aljanna. Kaji, wanda duk zai je ya rantsuwa haƙƙin wani mutum ya tafi saboda rantsuwarsa, ya san ba akan gaskiya ba ne, to manzo Allah ya ce Allah ya wajabta wannan mutumin shiga wuta kuma an haramta masa aljanna. Faƙala rajulun, sai wani yana zaune a gurin sai ya ce, wa in kana yasiran ya Rasulallah, ko da akan wani abu ne ɗan ƙanƙani, mana ko da wani abu ne ɗan ƙanƙani wanda bai kai komai ba, sai ka rantse kawai haƙƙin mutumin bai isa ba, kuma ba wani abu yake da shi na daraja ba abun. Kala, sai annabi ya ce, wa in kana qadiban min arak, wato ko da ya kasance ‘yar sanda ce irin sandar asuwaki, icen asuwaki, sai ka rantse haƙƙin wani ne, sai ka rantse haƙƙin bai kai gare shi ba. Arak shine asuwakin, ƙadiban sandar asuwaki, ko dai gwargwadon itacen asuwaki. In dai haƙƙin wani ne wannan asuwakin, wani ya ɗauka, sai ka zo ka ba da rantsuwa aka hana wannan mutumin itan asuwakin, to Allah ya wajibta maka shiga wuta. Allah ya tsare. Jama'a, sai ai a hankali, a kiyaye. Akhrajahu Muslim, Muslim ya fitar da wannan hadisin fi sahihihi, a cikin sahih nasa. Imam Ahmad ma ya fitar da shi, Ibnu Majah ma ya fitar da shi. Qala Hafs ibn Maisara, Hafs ibn Maisara yake cewa, ma ashadda hadha alhadis, me yafi wannan hadisin tsanani a cikin rayuwa? Kamar babu abin da ya kai wannan hadisin tsanani. Sandar asuwaki, kai rantsuwa a hana mai ita. Kawai kuna kasa mutane suna rigima, a'a ba naka ba ne, cewa wallahi ba naka ba ne, sai ka rantse kawai wallahi ba naka ba ne, sai aka ba mu wancan, to ka wajabta ma kanka shiga wuta. A kiyaye jama'a, a kiyaye. Faƙala, sai ce, alaysa fi kitabillahi ta'ala? Yanzu wannan bai kasance a cikin littafin Allah ba cewa an wajabta maka wutar? Ai ya kasance, tunda Alƙur'ani cewa Ula'ika la khalaqa lahum, waɗannan fa ba su da rabo, fil akhirati, a lahira. To wanda bai da rabo a lahira, ina za shi? Wuta ne za shi. Wa an Abi Zarrin anin Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala, daga Abi Zarrin, shi kuma ya karɓa daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama qala: la yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, Allah ba zai yi magana da su ba a ranar tashin alkiyama, wala yuzakkihim, kuma ba zai tsarkake su ba, walahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Faƙara biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallama salasa marrat, manzo Allah sai ya karanta da wannan aya har sau uku. Faƙala Abu Zarrin, sai Abu Zarri ya ce: khabu, sun taɓe, wa khasiru, sun yi asara, ya Rasulallah, ya manzan Allah, man hum, suwaye? Ƙala, sai ce: almusbil, mai jan suturarsa a ƙasa shine musbil, da wurin kwata da inda ba kwata. Na ga wasu ma har wandon suke fitarwa a taka, a sai saka takalmi abin nan, wandon a tsakanin takalminsa da dunduniyar takalminsa yana takawa. Wasu za ka ga suna yin haka. Shine musbil, wanda baya tsarkake suturarsa. Walmannan, da kuma mai gori. Wannan su ma sun taɓe, sun yi asara. Mutumin da zai yi kyauta ya yi gori, mu muka ma kaza, mu muka ma kaza, ko ba mu ne muka yi ma kaza ba, da can waye san kama banda mun yi ma kaza? Gori kenan. To mannan shi ma ya taɓe, ya shiga wuta. Wal munfiqu sil'atahu bil halafil kadhib, da mai sai da kayan kasuwancinsa da rantsuwar ƙarya, wanda zai yi kasuwanci ya sai da kayansa ya rantse akan ƙarya. Waɗannan mutum uku, khabu wa khasiru, sun taɓe, sun yi asara, sun halaka. Wani hadisi ya inganta a wajen Imamu Ahmad da Muslim. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: al-kaba'ir, wato kaba'irai, manya-manyan zunubai, al-ishraku billah, shine hada Allah da wani, wa uququl walidaini, da saba ma iyaye, wa qatlun nafsi, da kashe rai ba tare da haƙƙi ba, wal yaminul ghamus, da rantsuwa wacce take dulmiyar da mutum a cikin wuta, shine rantsuwa akan ƙarya. Wal ghamus, ya ce abin da ake nufi da ghamus, hiya allati yata'ammadu al-kadhibu fiha, ita ce rantsuwar da mutum yake ganganta ƙarya a cikinta. Ka san ƙarya kake kuma sai ka rantse. Summiyat ghamusan, an ambace ta da ghamus, li'annaha taghmisul halifu fil ism, domin tana nitsar da mai yin rantsuwar a cikin zunubi. Wakila, a wani faɗin cewa aka yi tagmisuhu fin nar, tana nitsar da shi cikin wuta, wanda duk ya rantse akan ƙarya, yana ganganta ƙarya. Faslun, muna da lokaci ko? Na minti nawa? Faslun, wannan fasalin zai yi magana, ya ce wa min zalika, yana daga cikin hakan, rantsuwa akan ƙarya ko rantsuwa alghamus, alhalafu bi ghairi Allahi azza wa jal, ka rantse da wani wanda ba Allah ba, ita ma sabo ne. Ka yi rantsuwa da wani wanda ba Allah ba, saboda Annabi ya ce duk wanda zai yi rantsuwa to sai ya rantse da Allah, amma ban da wani. Shine malam ya ba da misali, ya ce kan nabi, kamar ka ce ka rantse da Annabi, ba wanda ya saka, shi ma wutar za ka shiga. Wal Ka'aba, ko ka ce ka rantse da Ka'aba. Wal mala'ika, ko kuma ka ce ka rantse da mala'ika. Was sama, ko kuma ka ce ka rantse da sama. Wal ma, ko ka ce ka rantse da ruwa.
Wal hayat, ko ka ce ka rantse da rayuwa. Wal amana, ko ka ce ka rantse da amana. Duk waɗannan da sauran abin da ma ba a ambata ba. Kawai man kana halifan fali halif billah. Wanda duk zai rantsuwa kawai yayi da Allah, ba wani abu da za a baka in ba Allah ba. Malamai ne suka dan faɗaɗa suka ce sai sifofin Allah. In ka ce ka rantse da alhayyul qayyum, to da Allah ka rantse, saboda sifofinsa ne. Ko ka ce ka rantse da alƙur'ani, su ma maganganun Allah ne, yana ɗauke da sifofin Allah. Waɗannan su ne wanda malamai kawai suka shi. Amma ka rantse da aradu duk ba a yi, wuta za ka shiga in kai wasa. Gara ka san Allah kawai, Allah kaɗai ake rantsewa da shi. Saboda aradu, mai aradu? Mai aradu? A'a, tsawa sai hace. In ma wadda hadiri yake faɗa kake faɗa, to ba haka ake kiranta ba, ba tsawa ake kiranta ba. A larabci ba tsawa ba ce. Eh? Aradu? Aradu nan fa an samo ta ne daga ra'ad. Wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi. Daga nan aka samo aradu. To shi kuma ra'adu mala'ika ne, in ma baka sani ba. Ba tsawar ce mala'ika ba, mala'ika ne. Wani mala'ika ne mai controlling ɗin ruwa a sama. Shine ra'ad. To kuma ya riga ya gaya maka ya ce ba a rantsuwa da mala'ika. Saboda haka in ka ce aradu, to da mala'ika ka rantse. To ai ya fi maka ma kusa kusa ko? Da a ce ka rantse da wannan mai kwankwatsa ɗin. Kwankwatsa ka ai kwankwatsa ka za ta yi ba wani abu. Ko? Ai gara ma da kai wajen aradu gara kai wajen mala'ika, ko wanne kake ganin yafi? Wanne kake ganin ya kamata kai kusa da shi? Gara kai kusa da mala'ikan ai yafi. A? Ita kan aradu da take saukowa ba wuta ba ce? Wannan tsawar. To in ita kake son ta same ka, to ba sai ka je ba kai ta yi? Aha, to gara kai wajen mala'ikan kenan. Na. Don haka ba a rantsuwa da ita. Wahiya mala ya ce waɗannan min ashaddi mahuna, waɗannan suna daga cikin abin da suka fi tsanani anan. War ruhu war ra'as, ko ka ce ka rantse da ruh, ko shi ne in an ce war ruhu na cikin suratul qadr ana nufin mala'ika Jibrilu, ko war ra'as, ko ka ce ka yi rantsuwa da kai. Wa hayatu sultan, ko kuma ka ce ka rantse da rayuwar sarki. To sai me? Hayatu sultan, an gane? Ko wa na'imatal sultan, ko kuma ka ce ka rantse da rawaninsa. Wa turbatul fulan, ko kuma ka ce ka rantse da ƙasar da wane ya taka, ko kabarin shi. Duk matsala ce wannan, ba a yadda kai rantsuwa da waɗannan ba. Duk in za ka yi rantsuwa sai ka rantse da Allah. An Ibnu Umar radiyallahu anhu anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama qal, daga dan Umar shi kuma ya karbo daga annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce inna Allaha, lallai Allah, kaji annabi zai magana ko? Inna Allaha, lallai Allah, yanhaakum, ya hane ku, an tahlifu bi aba'ikum, ku yi rantsuwa da iyayenku. Faman halafa, duk wanda zai yi rantsuwa, falyahlif billah, ya rantse da Allah, aw liyasmut, ko ya shiru. Wannan ina ne abinda annabi ya gaya maka. Haka Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisi na 3820 da 36. Haka kuma Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi. Wa fi riwayatin fi sahih, a wata ruwaya ya zo a cikin ingantacce, yana cewa faman kana halifan, wanda duk ya zamanto mai rantsuwa, fala ya halif, kada ya rantsuwa din, illa billahi, an gane, sai dai ya rantse da Allah, au liyaskut, ko kuma ya shiru. Wa an Abdurrahman ibn Sumra, daga Abdurrahman dan Sumra, Radiyallahu anhu, Allah ya da shi, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce la tahlifu bit tawagi wala bi abaikum. La tahlifu bit tawagi, wato kada ku rantse da tawagit, su ne gumaka. Wala bi abaikum, kuma kada ku rantse da iyayenku. In za ka yi rantsuwa sai dai ka yi dan Allah. Ya ce at-tawagi jam'u tagiya, shine jam'i ne na gunki, wahiyal asnam, ita su ne gumaka. Wa minhu hadis, daga wannan ne hadisi ya zo, hadhihi tagiyatun daus, wato wannan ita ce gunkin ku, ai sanamuhum ma'buduhum, wato shine gumakanku abin bautawarku, kada ku rantse da su. Wa an Buraidata radiyallahu anhu, daga Buraida Allah ya da shi, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah ya ce man halafa bil amana falaysa minna, wanda ya ce yayi rantsuwa da amana baya tare da ni, saboda ai halitta ce. Rawahu Abu Dawud wa ghairi, Abu Dawud ya rawaito wannan hadisin da waninsa, shi ma hadisi ne wanda ya inganta. Wa anhu, har yanzu daga shi, kala ya ce kala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man halafa, wanda ya rantsuwa, fa qala inni bari'un min al-islam, an gane, sai ya rantsuwa ya ce ya barranta da musulunci. Fa in kana kadhiban, in ya kasance ma ƙarya yake yi, fa huwa kama qala, yana nan a kamar yadda ya faɗa. Duk wanda ya ce ya rantse ya bar musulunci, to sai ya dawo ya ce wai kai ƙarya fa yake, wasa yake. Annabi ya ce kana nan a kamar yadda kake ɗin, ka bar musuluncin, kada kai wannan. An gane? Wa in kana sadiqan, idan kuma ya zama ma da gaske yake yi, falan yarji'a ila al-islam saliman, ba zai dawo zuwa ga musulunci ba haka kawai salin alin, sai ya sake kalmar shahada. An gane? Wa an Ibn Umar radiyallahu anhu annahu sami'a rajulan yaqul, daga Abdullahi dan Umar Allah ya dada shi, annahu sami'a rajulan, ya ji wani mutum ya ƙulu yana cewa wal Ka'aba, yana cewa ya rantse da Ka'aba. Faƙala, sai Abdullahi Ibn Umar ya ce masa la tahlib bi ghairillah, kada ka rantse da wani Allah ba Allah ba. Fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, ya ce domin na ji manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa man halafa bi ghairillah, wanda ya rantse da wani Allah ba Allah ba, faqad kafara, ya kafirta, au ashraka, ko kuma yayi shirka. Duk dai tafiyar ɗaya ce. Rawahu Tirmizi wa hassanahu Ibnu Hibbana fi sahihi wal Hakim wa qala sahihun ala shartihima. Qala ya ce wa fussira ba'd ulama, sashin wasu malamai sun yi tafsirin qauluhu kafara da aka ce ya kafirta, au ashraka ko yayi shirka, wato suka fassara shi ala taglizi kama ruya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato sun kaurara maganar ko an kawo ta ne a matsayin kamar tsorataswa da kaurarawa, saboda zai iya fitar da kai ko da bai fitar da kai din ba kenan. An gane? Saboda abin da aka ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce arriya'u shirkun, riya shirka ce, ka yi aiki ba don Allah ba shirka ce, to ka fita daga musulunci ko kana nan? Shi yasa ana nuna maka girman laifin don kada ka aikata shi. Wa qala sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya ce man halafa, wanda ya rantse, fa qala fi halafihi, a cikin rantsuwarsa sai ya ce wallata wal Uzza, ya rantse da Lata da Uzza, falyaqul la ilaha illallah, to ya sake kalmar shahada, ya kafirta kenan. Wa qad kana fi sahabati man huwa hadisu ahadin bil halaf biha qabla islamihi, ya kasance a cikin sahabbai man huwa hadisu ahadin bil halaf, wanda ya zamanto ya saba da yawan rantsuwa.
An gane, yana rantsuwa da irin waɗannan qabla islamihi, tun gabanin ya musulunta. Farubbama sabaqa lisanuhu ila al-halafi biha, zai iya yiwa harshen sa ya kuɓuta ya riga shi ya rantsuwar, ba haka yake nufi ba ko? Fa amarahu annabi sallallahu alaihi wa sallama. To da yayi hakan din harshen sa ya riga shi, sai annabi ya umurce shi an yubadira bi qaul, ya gaggauta faɗin la ilaha illallah, li yukaffira bi dhalika ma sabaqa ila lisanihi, domin yayi kaffarar abin da ya rigaya na daga abin da ya fito daga harshensa. To kaji sabon musuluntar ma wanda ya saba da faɗin kalmomin, amma ya faɗa yanzu ana umurtansa da ya gaggawa. Balle kai yanzu a cikin musuluncin aka haife ka, amma kana rantsuwa da sunayen da ba Allah ba. Ashe ma baka sani ba, watakila ka daɗe da fita. Allah sauke. Wannan shine amfanin karatu, ka gane hatsarin da kake tattare da shi. Watakila mutum ya daɗe da barin musuluncin bai san ya daɗe da barinsa ba, kuma har mutuwa ta riske shi a haka bai samu abin ba. Shine amfanin ka rinka sauraron malamai, ka rinka sauraron karatu, saboda ka gyara halayyarka. Malai cewa billahi tawfiq, wato ga Allah ne dacewa take da muwafaka. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka. Nan za mu aje insha Allah sai haɗuwa ta gaba idan Allah ya kai mu. Amin malam. Na'am. Yawa akwai matsala da muka abin nan, wai saboda mutane suna tura abubuwan watakila, amma dai ranar mun yi gyara a kai wadda muka yi magana a kan batun auren uwa da ya. Idan ba a manta ba, mun ƙirga mata a waɗanda suke haramun ne mutum ya aure su. An gane? Wasu an faɗe su samansu ya tafi haka, wasu kuma ƙasansu ya tafi haka, mun dai ambata. To da muka zo magana akan mutumin da ya auri uwa, ko sai muka yi magana, sai muka ɗauki ya muka mai da ita mahallin uwa, sannan uwar muka dawo da ita mahallin ya. Abinda shi Alƙur'ani ya ambata shine wadda ya auri uwa sai bai sadu da ita ba, sai ya ga yatta kuma yana so, to ya samu a warware auren uwar ya dawo ya auri ya, tunda ba a sadu ba. Amma ita uwa, a ita ya in ka ɗaura mata aure, to uwa ta riga ta zama surkunta a kanka, ta zama surkuwa, ba za a aure ta ba. Wannan shi ne gyaran da muke son a fahimta. Wala Allah masu bibiya ko masu kallo a cikin TV watakila za su gani. Galibi ma ba kowa ne hankalinsa yake kaiwa kan abin da muka ba, don ɓaran nan ɗin ma mun tashi ba wanda ya idraki, sai bayan mun koma gida muke ta abin nan, aka samu wani rajulun rashid yake cewa ga abin da harshe ya sabaqul lisani. To muka ce ya kamata idan muka zo sai mai gyara, don wannan program ɗin shi yake hawa Sunna TV, duk duniya ana kallonsa. Saboda haka shi yasa muka ɗora gyaran a kansa. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka, ya kuma tsare mu da fisga irin ta shaidan, ya ba mu dacewa da abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ya yarda da shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.